Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi. Inda za mu faro ma daga Jamhuriyar ta Nijar, inda a yau ake cika shekaru 2 da wato hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, inda yanzu haka 'yan ƙasar na ci gaba da faɗin albarkatocin bakinsu, inda wasu na ganin an samu nasara, wasu kuwa na ganin an samu wato saɓanin haka. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi daga ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar.
Inda a yau Asabar ce ake cika shekaru 2 da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin Muhammad Bazoum. Sai dai kuma bayan goyon bayan da suka samu daga al'ummar ƙasar, har yanzu ana fuskantar ƙalubale masu yawa a fannoni da dama, yayin da wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin ke nuna cewa murnarsa ta koma ciki, duba da gaza cika wasu alƙawura da sojojin suka ɗauka a lokacin zuwansu kan madafun iko. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar 26 ga watan Yunin 2023 ne sojoji suka samu nasarar ƙwace iko da ƙarfi a ƙasar a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan da ke tsaron fadar shugaban ƙasar, waɗanda kuma suka samu goyon bayan 'yan ƙasar jin kaɗan bayan yaɗuwar labarin. Alamar da ke nuna dama da dama daga cikin 'yan ƙasar sun ƙosa da jagorancin jam'iyyar ta PNDS Tarayya. To sai dai zuwa yanzu da dama daga cikin 'yan ƙasar sun kasa fahimtar alƙiblar da ƙasar ta dosa, duba da jerin ƙalubalen da ke daɗa ƙaruwa. Alasa Abubakar na ƙungiyar TLP Tournons La Page da ke sa ido ga yanayin kyakkyawan jagoranci a Afirka yana mai cewa:
Na farko, bukatun da su sojan suka zo da su wanda suka zama hujja ga kife wancan gwamnati da aka yi, musamman abin da ya shafi tsaro. To mutane sun zo da ƙarin bayanai wanda kuma su sojan suka yi alkawarin za su cika. To duba da haka nan za a gano da cewa wannan shi ke kawo cece kuce akan rishin ko ɗaukar lokaci akan gabatar da wani abu. Su ne kake jin mutane suna korafi korafi akan su. Mai abin da ya damuwar mutane shine kamar na shari'a, saboda ita wannan a cikin ƙasa ne, wanda za a ma shari'a a cikin ƙasa shike, wanda ya lahi a cikin ƙasa shike, ba da buƙatar sai an yi gyara hulɗa da wata ƙasa. Shari'a ƙasar mu ce, ɗan ƙasar mu ne, in yayi laihi a hukunta shi.
Juyin mulkin dai ya sa da dama daga cikin ƙasar sa ran sojojin za su kawo ƙarshen jerin wasu matsalolin da ƙasar ke fuskanta, ciki har da na tsaro da inganta sashen shari'a da ma kyautata rayuwar 'yan ƙasar, saɓanin abin da ke wakana a yanzu, duk da cewar dai akwai nasarori da dama da sojojin suka samarwa a ƙasar. In shi Bubakar Idrisa Kado, ɗaya daga cikin masu goyon bayan mulkin sojojin.
Sai in ce bisa wasu fannunuka an samu ci gaba, bisa wani fannunuka har yanzu akwai sauran gyara, musamman ma in ka ɗauka bisa harkar tsaro, saboda kaga mutane da suke cikin zonakin nan da adda na yan security sun sa ran ƙwarai tun da soja suka zo mulki a gurguje za a samu a magance wannan matsala. Na biyu, harkar cin hanci da rashawa har yanzu akwai sauran shi, ya kamata a kiyaye a gyara. Abin da yasa aka muka goyi bayan gwamnatin ga tun tashin hari, saboda a magance irin wannan abubuwa. Na wani fanni kuma na abubuwa da suka ci gaba, kaga musamman ana cewa gashi an kori nasaru, ko da zuwa gaba wani gwamnati ya hau bai da ya samun damar ya yi su an toshe shi. Yan magana sun ce gyara kayanka bai kai sauke mu raba ba. Muna goyon bayan CNSP 100% har gobe ma bai hana in mun ga wasu abubuwa da ya kamata a kawo gyara kuma mu maganta saboda a kawo gyara, shine goyon baya.
Su tari dai ake alakanta yanayin da ƙasar ke ciki a yanzu da tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, bisa ga yadda wasu ke nuna masa yatsa da cewar yana da hannu a wannan juyin mulkin. Asali ma wasu na nuna shi da cewar shi ke da ruwa da tsaki yanzu haka a jagorancin da shugaban mulkin sojojin ƙasar ke yi ta bayan fage. Sai dai ga Abdu Bashar Ma'azu Bazo, wani mai fashin baki, ya ce masu wannan hasashen su sake tunani.
Dan shi in mai faɗi bai da hankali, to shi mai jifa. Yan kudeta din mina na zai samu shi sun cikin wannan kudeta din. Ya kira da Faransa da Siriya wasu haɗa kai su kawo ma Nijar hari. Ya tuga hili ya faɗi bai da shi ba. Shi na Allahin shi.
Yanzu haka dai wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu rajin kare haƙƙin bil'adama na zargin sojojin da ci gaba da riƙe hambararren shugaban ƙasar a matsayin garkuwa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Mutum 18 sun mutu bayan wata motar bas ta fasinja ta faɗi cikin wani kwari a tsaunukan Andes na ƙasar Peru a ranar Juma'a, a cewar wani jami'in kiwon lafiya. Motar wadda ta kife da baya kusa da wani kogi na ɗauke da fiye da mutane 60 da suka taso daga babban birnin ƙasar Lima zuwa birnin La Merced da ke cikin daji. Mai magana da yawun hukumar lafiyar garin Tarma, wanda ke kimanin kilomita 240 da gabashin Lima, ne tabbatarwa kamfanin labaran Faransa na AFP faruwar haɗarin.
Rahotannin farko sun bayyana cewa mutane 15 ne suka mutu, yayin da 30 kuma suka jikkata, amma wasu uku daga cikin waɗanda aka kai asibiti sun mutu daga bisani. Ƙungiyoyin agaji sun samu isa wurin da lamarin ya faru, amma har yanzu ba a gano musabbabin haɗarin ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna halin ko in kula da sanarwar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi na cewa yana da niyyar amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Trump ya ce ba wani abu, amma ya ƙara da cewa labari mai daɗi shine abin da ya faɗa ba shi da wani tasiri. Trump ya ce furucin takwaransa, wato na Faransa Emmanuel Macron, ba zai sauya komai ba. A daren Alhamis ne Macron ɗin ya bayyana a shafinsa na X cewa Faransa za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa a hukumance a watan Satumba kafin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York. Bayan wannan sanarwar, Isra'ila da Amurka sun soki wannan shirin na Faransa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa babu tunani a matakin na Macron, kuma ya ce hakan tamkar mayar da hannun agogo baya ne a ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Kimanin 'yan majalisar wato dokoki na Burtaniya 221 ne daga jam'iyyun siyasa daban-daban suka yi kira ga gwamnatin Burtaniya da ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu. 'Yan majalisar na buƙatar gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne kafin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York a mako mai zuwa. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar da Faransa ta yi a ranar Alhamis cewa za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa a hukumance a wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar. Wata wasiƙa da 'yan majalisar suka rubuta ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin ci gaban ƙasa da ƙasa daga jam'iyyar Labour Sarah Champion ta ce suna sa ran gwamnatin Birtaniya za ta aiwatar da daɗaɗɗen alkawari da zai kasance mafita, wato samar da ƙasa biyu. Ta kuma ƙara da cewa tana fatan Birtaniyar za ta haɗa kai da sauran ƙasashen duniya domin ganin tabbatuwar hakan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wasu mutane da dama sun jikkata sakamakon sabon hari da Rasha ta kai da jiragen yaƙi marasa matuƙa a birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine, a cewar hukumomin yankin da safiyar Asabar ɗin nan. Magajin garin Kharkiv Ihor Terekhov ya bayyana jikkatar mutanen a tasharsa ta Telegram, amma bai bayyana ko kuma bai yi wani ƙarin bayani ba. Birnin, wanda yake da nisan kilomita 25 kacal daga iyakar Rasha, yana fuskantar hare-hare akai-akai a kwanakin baya waɗanda suka jikkata mutane, wato waɗanda suka jikkata mutane da dama. A ɓangare guda kuwa, a yankin kudu maso gabas na Dnipropetrovsk, gobara ta tashi a birnin Kamianske bayan harin makami mai linzami da Rasha ta kai da daddare, kamar yadda gwamnan soji na yankin Serhiy Lysak ya bayyana. Rahotannin kafafen yada labarai sun kuma rawaito fashe-fashe a birnin Dnipro, sai dai babu cikakken bayani kan asarar rai ko barna da aka yi a lokacin. Cambodia ta buƙaci tsagaita wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba bayan ƙaruwar tashin hankali akan iyakarta da Thailand. Jakadan Cambodia Majalisar Ɗinkin Duniya Chhay Keo ne ya yi wannan kiran bayan wani taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Keo ya karyata zargin da Bangkok ke yi na cewa ƙasarsa ce ta kai hari, yana mai cewa sojojin Cambodia ba su ci kashi 1 cikin 3 na yawan sojojin da Thailand ta jibge ba. Ya ƙara da cewa Cambodia ba ta da rundunar sojin sama mai cikakken kayan aiki. A wani taron sirri da aka gudanar, mambobin kwamitin tsaron sun buƙaci ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa da kuma kaucewa tayar da fitina. Rikicin da ya daɗe tsakanin ƙasashen biyu na kudu maso gabashin Asiya ya ƙara tsananta ne a ranar Alhamis lokacin da aka fara musayar wuta a kan iyaka. To amma fa duk da wannan ikirarin na tsagaita wuta da dukkan ɓangarorin ke wato ikirarin yi, a yau Asabar ma an samu rahotannin fada a kan iyakar Thailand ɗin da Cambodia a rana ta uku ta fara rikicin. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da